ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna 27 ga watan huɗu na shekarar hijira 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 miladiya 2020 daidai. Za mu tashi darasi na 24. Wannan shine darasi na 24 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Sharh Sunna na Imam Barbahari rahimahullah ta'ala, wanda muke aiki, muke amfani da sharhin sa na Sheikh Al-Allama Sheikh Dr. Salih Fawzan ibn Abdullah Fawzan hafizahullah. Muna cikin gaba ta 20 daidai, wadda a gaba ta 21, wadda malam yake muna bayani game da ceto wanda za a yi yinin kiyama, tun daga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ga mahshar, taron al'umma gaba ɗaya, mutane da aljanu, lokacin da ake a halin tsayuwa, tsanani ya yi tsanani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah akan cewa a je a yi hisabi. Wannan shine ceto na farko, shi ake ce ma shafa'atul uzma, wato ceto babba. Sannan sai ceto na gaba na biyu shine ceton da za a yi a kan sirati, wurin gitta sirati. Shi ma nan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam mun ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda", wanda maqaman mahmuda ya tabbata cewa shine maqamu shafa'a ala sirat. Tsayuwar da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam za yi wurin sirati don neman al'umma ceto da tsira a kan sirati kenan. Sai ceto na uku shine ceto a cikin wuta. Bayan ɗan wuta sun shiga wuta, waɗanda suke sun aikata ayyuka na laifi waɗanda ba su kai shirka ba, ba su kai ga shirka ba, amma suka samu kansu cikin wuta, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cece su, sai ya cece su, ya fitar da su daga cikin wuta, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ceta da kanshi kenan. Tare da cewa mun ji cewa ceton da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi zai bar shi ne ƙarshe, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto, sauran annabawa sun yi, mutanen kirki wanda Allah ya rubuta musu ceto sun yi ga waɗanda ya yarda da su, su ceta su ma. To sannan sai waɗanda suka saura, sai Allah ya ceci waɗanda ya so ya ceta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda adda kwatancin ƙwayar zarra na imani, to nan ne zai fita. Sannan sai a bar waɗanda suke khalidina fiha abada, daga shi kenan an rufe wuta, an rufe aljanna. Ba sauran wata magana, an tabbata abada tsari shi ke. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin yan aljanna. Mun tsaya gabat da malam yake bayani akan wato tawaif guda biyu waɗanda suke da guluwi cikin ceto, masu cewa kowa ma zai iya ceto ko kuma kowa ma za a ceta, wasu sufaye kenan. Sai ana ambata wasu abubuwa waɗanda suke su ne conditions kawai, da kayan imani da ɗariƙa ta zai cece ka. Kaga waɗanda sun wuce gona da iri cikin sha'anin ceto. Sai masu kore shi kwata-kwata, kawai khawarij kenan, waɗanda ke ganin wato lalle ba wai wata magana, duk wanda ya cancanci shiga wuta batun ceto ba ta so sai ya shige ta. Don haka su kuma waɗanda sun kai waɗanda suke sun tsananta cikin sha'anin ceto. To za mu tashi ga ahlus sunna. Ahlus sunna su ne tsaka-tsakiya. Ma da ya ce ammal wasat fahum ahlus sunnati wal jama'a, waɗanda suke tsaka-tsakiya game da sha'anin ceto, ba su yi sako-sako ba sun ce kowa ma za a ceta, sannan ba su wuce gona da iri ba suka ce ba za a ceto ba. An gane ko? Lam Yanfu shafa'ata mutlaqan, ba su kore ceto ba kaka su ce babu shi. Walam yuthbituha mutlaqan, sannan ba su tabbatar da shi ba kai tsaye a ce ai gashi nan shi ke ba su yi wannan. Bal athbatuha bi shartaini, a sun tabbatar da ita da sharuɗa biyu alwaridaini fil kitabi was sunna, waɗanda suka bijiro cikin littafi da sunna. Hada hasilul bahth, wannan shine tabbataccen abu cikin bincike fi shafa'ati game da ceto. Wannan shine tabbataccen abu cikin shafin ceto. An gane ko? Wa qawluhu, fadarsa da ya ce al-mu'minina khati'ina, masu aikata zunubi, masu aikin laifi, masu kuskure. Yani takunu shafa'atu lil mu'minina al-mudhnibina, yana nufin ceto zai kasance ga masu imani masu zunubi, allazina lam yasilu ila haddil kufri, wanda zunubin su bai kai matsayin kafirci ba. Wa ala sirat, sannan kuma akwai ceto akan sirati. Ai wa yashfa'u nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceto lil mu'mini daga masu imani hala mururihim ala sirati, lokacin shuɗe wasu akan sirati. Wa yashfa'u liman dakhala an-nar, kuma zai ceto ga wanda ya shiga wuta, minha bi ikhrajihi minha, ta hanyar fitar da shi cikin wutan nan. Idan kana min ahli tauhidi, in ya kasance cikin ma'abuta tauhidi. Ku je muhimmancin tauhidi, jama'a musulmi. In dai ya kasance min ahli tauhid, yana cikin ma'abuta tauhidi, to duk ɓarɓar da ya yi ƙarshe sai ya fita wuta sai zai ci ta. Wallahi kullu jama'a musulmi game da sha'anin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani aikin laifin da za ka kai hattara, kada ya zanka abu da Allah da shirka. Lalle ne mutane suna ganin girman ayyukan laifin da sun ka samu haɗarin su, amma shirka tun da ba su san ya Allah ka jin ta wurin shi ba, kawai dai ya ambata ne za ka sai ana ganin abu mai sauƙi. Wani zai kashe wani da yake wani abu ne na jini, kowa ya ga haɗari, ya san muhimmancin rayuwa da lafiya, sai ɗauka ya tashi hankali. Amma ya ce shirka da Allah ba komai ba ne, don mi ba ga haɗari. Allah ya tsare. To ku sani cewa wanda duk ya shiga wuta da shirka ko da illar tauhidi, to wannan kan babu batun hisabi. Yace da khalna bi ikhrajihi minha idan kana min ahli tauhid fa yashfa'u ala sirati, sannan kuma zai ceto akan sirati idan marra nasu alaihi, lokacin da mutane suna shuɗewa akan sirati ne. Wa huwa al-jisru al-mansubu ala matn jahannam. Wa huwa al-jisru shine tozo, wani tozo al-mansub wanda aka gitta shi ala matn jahannama, akan bayan wutar jahannama. Tunda wata jahannama rami ce, rami ne da yake da zurfin tafiya shekara 70, shekara zurfi ƙaru. To akan ramin aka gawa aka gitta sirati. Yamurru nasu alaihi, mutane suna shuɗewa a kan siratin ala qadri a'malihim, akan kwatancin ayyukansu. Fa minhum man yamurru kalamil basari, akwai wanda yake gittawa kamar kyautawa ido, kawo walƙiya. Wa minhum man yamurru, Allahumma amin, Allah ya saya musu. Wa minhum man yamurru karukabil ibil, daga cikin mutane akwai wanda zai wuce kawai mahaya kuma da gudu su kwani, wani kamar walƙiya. Wanda yake nuna muku wasu kissoshi guda biyu da ake ambatawa cewa ƙarya ce, ko da ba ku san isnadin su ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ya taho akan sirati, sai Jibril ya taho yana dama kafaɗun shi, yana dama kafaɗun shi, ya dama kafaɗun shi ta hagu in ya gaza yin wurin dama, in ya gaza yin wurin hagu kuma ya dawo ta dama. Haka ana haka.
Na kowa ya faɗi.
Kuma ware ware kuma yana cewa Allahumma salli sallim, yana wannan addu'a. Ka gani ita addu'a ai ka ga sha'anin addu'a daban, amma sai an haji yana cewa Allahumma salli sallim. Addu'a al'umma kuma al'umma shi ne ya kawo, ba shi kawai na addu'a dan shi wucewa shi ba. Domin an samu wanda za su wuce kamar.
To saboda Allah jama'a, kaga tun nawa kake sadawa ku. To sannan da cewa da aka yi ɗaya daga cikin attajiran sahabban nan ne, wane ne? Abdurrahman bin Auf, wai zai wuce shi ba da jirgin. Wata rana Aisha tana cikin Madina, sai ta ji ayari sautin raƙuma na shigowa cikin garin Madina. Ta ce, lahiya yau Madina? Aka ce, eh, Abdurrahman bin Auf ne ya dawo kasuwanci, saboda merchant ne, international merchant ne, ɗan kasuwa ne na duniya. To sai ta ce, ikon Allah, na kozi manzon Allah na cewa da jan gindi zai wucewa a kan sirati. Kaga tun na gano kai a yawar ga hadisin ba gaskiya ne, ƙarya aka yi mata. Ku fahimta da kyau. Wanga yara ba kusa da za a gama shi ba. Mutum lokacin da aka faɗi hadisi aka dinga ya ce wani sahabi, sai haka ya kalli girman sahabi ya tabbatar da hadisi, bai kalli har Allah an wa ƙarya ba. Ƙarya an kai mata, ba ita ta yi ba. Mu fahimta da kyau. To haka ake, sai a kirkira ƙarya a jingina wa Ibn Abbas, a kirkira ƙarya a jingina wa Abu Hurairah, a kirkira ƙarya a jingina wa Aisha radiyallahu anhu gaba ɗaya. To nan in ba da sa ga lokaci wanga hadisin na Aisha ƙarya ne, ba suna ne ita ta yi ƙarya ba, yayi suna nuna an jingina mata ƙarya ko an jingina ma Abu Hurairah ƙarya. Don kada ka ɗauki hadisi ka kalli sahabi ne ka ce kaji wai hadisi Abu Hurairah an ce ƙarya ne. To faɗa mana ga tun da kai ne ba Abu Hurairah na faɗa ba. To faɗi da wa da wa da wa har zuwa ga Abu Hurairah. To nan za a gano abin da aka yi. Mun fahimta da kyau. To wannan shi ne. Da aka waɗannan kisoshi Allah Allah sunan ne mun ji matsayinsu da ƙarya ne ake ambatawa. Eh, wannan haka ne, aqimu dhahaya fa innaha ala sirati wa dhaya, cewa kisoshin ragon da ragon layi aka ja za a haushi a wuce da shi kan sirati. Shi ma duk mun ji cewa ai mun sha faɗa wannan ko cewa shi ma ƙarya ce, ba wani hadisi guda da ya inganta na hawa ragon layi wurin sirati, babu shi. Mala hadisi sun tabbatar da haka, ita ce mutum yana abin ga kururuwa ambata shi bai san hadisi ba ne.
Ai ba zan hawa ba ne jiya.
Eh?
Ai ba zai hawa ne.
Kuma da ma da ba ai to rago ba da ai da wani ya ka ce ko kuma a mai da shi rago. Ai gaskiya ga rago ba ya mai adalci, rago za a ce a hayi rago ba ta hawa ba ne. To wannan kenan. To sai ya ce wani kuma ya muru kalbai, daga cikin mutane akwai wanda zai wuce kawo walƙiya, wa min kuma ya muru karrihi, daga cikin mutane akwai wanda zai wuce kawo iska, kawo guguwa haka zai wucewa. Wa min kuma ya muru kalfarasil jawadi, daga cikin mutane akwai wanda zai wuce kawo ingarman doki. Allah ya sa mu cikin ɗaya daga cikin waɗannan. Wa minhum man yamuru karukabi ibliku, daga cikin akwai wanda zai wuce kawo mahaya raƙuma. Wa minhum man ya'du adwa, daga cikin su akwai wanda zai taho da toke da sassaka da gudu haka. Wa minhum man yamshi masha, daga ciki akwai wanda za su wuce da tafiya. Wa minhum man yazhafu zahfa, daga cikin mutane akwai wanda zai wuce da jan gindi da rairayi. Wa minhum man yuqdafu, daga ciki akwai wanda za a kauce shi. Wa yulqa fi jahannama, a jefa shi cikin jahannama. Kullul khalaiqi yamurru ala hadha al-jisr, ko waɗanda halittu kaka, ma'ana mutane, aljanu sai sun wuce akan wannan tozo. Al-mu'minuna wal kafir wal kuffar, masu imani da kafirai sai sun wuce. Wala yunjihim illa a'maluhum, ba abin da zai tsiratar da su sai ayyukansu. An gane ko? Qala ta'ala, Allah wa rabbil sarki ya ce, wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku mutane, illa wariduha, ba sai ya san mai gitta wa jahannama. Kowa sai ya gitta jahannama. Allah ya kana ala rabbika hatman maqdiya, ya kasance akan ubangijin ka wani abu hatman wajibi, maqdiya, abu hukunta. Allah ya kai ƙarshe. Sai wani ta ba wata magana, Allah ya kai ƙarshe. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ya kasance akan ubangijin ka wajibi abin hukuntawa.
An kai ƙarshe. Sun manajin ladina taqaw, Allah ya sannan
اللهم اجعلنا منهم.
Allahumma amin. Thumma nunajjil ladina taqaw, sannan mu tsiratar da waɗanda suka yi taqwa, wa nadru zalimin fiha jithiya, sai mu bar waɗanda suke azzalumai fiha cikin wutar jahannama jithiya, suna kusurwani sun riƙe ta ciki. Allah ya tsare mu. Wala yanju illa ahlut taqwa, babu masu tsira ga sirati sai masu taqwa. Wa amma kuffar, amma kafirai, fa innahum yahlifuna fi jahannama, za su halaka cikin jahannama. Wa iyyahu billahi, Allah ya tsare mu. Hada huwa siratu, jama'a, wannan shine sirati. Qawlu fadarsa, an gane. Wallahi ba'da zalika fadlun, kuma sannan Allah yana da wani saura kathirun mai yawa alama ya sha na ceto ga waɗanda ya so. Allah
Wannan tafakkul
oke tafaddulun, an gane ku. Wallahi ba'da zalika tafaddulun, kusa izini gaba. Kuma Allah ba haka yana da fifiko, fifiko kathirun mai yawa alama ya sha, fifikon abin da daraja ko la abin da dama alama ya sha ga wanda ya so. An gane, sai ya tafadduli, ma'ana ga bayan aiki da shi kuma sai ya taho ya nuna falalar shi ga wasu. Shi ne tafaddul din, tafaddul ne na alfadal, nuna falala ga wasu masu yawa. Wa qad yukhriju Allahu min an-nar ba'd al-mu'minina bi ghairi shafa'ati shafi'ina. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da ba'd al-mu'minina, sashen masu imani, bi ghairi shafa'ati shafi'ina, ba tare da ceton masu ceto ba, ba tare da ceton masu ceto ba. Tunda ceton yana da sharaɗi biyu da lokaci. Allah shi ba da izini ga wanda zai ceta, sannan shi yarda da wanda da wanda za ka ceta. To akwai wanda Allah bai ba da dama a cece su, don haka ba za su samu ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, ba za su samu ceton mutanen kirki ba, ba za su samu ceton shahidai ba, ba za su samu ceton wani mai ceto ba da Allah ya tabbatar da zai ceto. Allah ya ba kanshi. Amma dai suna da sharaɗin imani. Ai ku san muhimmancin tauhidi, jama'a. Kada ka ce ai musulmi ai ka ce la ilaha illallah, to munafiki bai ce la ilaha illallah ba? Ya ce. Me bambancin munafiki da kafiri? Shi ya ce musulmi ne, ashe kafiri ne. To shi akwai bambancin musulmi da munafiki, don ka gane. So da yawa jahilci sai ya nuna ma wasu cewa ai wanda bai ce la ilaha illallah, ai ya ce la ilaha illallah, ka gaba ya rufe ba da ridda, ba da ridda, wanda ba ka da littafin da bai da ba da ridda na musulunci. Akwai yi da ashe yi da bashi. To kana nan kuma musulunci shi ke nan abada ya tabbata har abada. Ina ke damin murtadina da Abubakar radiyallahu anhu sauran sahabbai suka tun zamanin farko murtadin. To balle yanzu an kai riddattu wancan lokaci, balle yanzu.
Lalle kam.
Za ka suna nan da sunan musulunci, su ci, su sha, su sutura, su har su kai su yi umra da duk da sunan musulunci, amma riddaddu ne.
Kuka ji an ce dai Allah ya san daidai, Allah ya san wanda bisa.
Wanda zai ce maka Allah ya san daidai ya zalunci musulunci, ya nuna musulunci addinin muku-muku ne na rashin hidda gaskiya.
Saurara kai.
Ka gani? Allah ya yi bayani. Wa anzalna alayka dhikra wa nazzalna alayka dhikra ku litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sassauka maka littafi don ka wa mutane bayani. To yayi bayani ko bai yi ba? Kuma ya ce hal ballagtu? Allahumma shahad.
Na'am.
Kuma ya ce wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Allah ya ce shi game da saƙon da an kafa kashin alqur'ani bai ɓoye komi ba, bai ɓoye ba. Don haka manzo Allah ya yi bayani, kuma waɗanda almajirai sahabbai sun ɗauko bayani kuma sun isar da shi ga al'umma. Don haka aka haka musulunci yake. Wanda ya kama wata hanya daban wanda ba taso ba, to ya sani ba bisa ga musulunci shi ba, bisa ga hanyar musulunci shi ba. Ina fatan muna fahimta. To wannan shi ne sharaɗin karantar Allah subhanahu wa ta'ala da ya azama kai ne wurin ceto shine imani.
Ya zan sai mai imani. Ya sama da sai ke cewa wa qad yukhriju Allahu min an-nar ba'd al-mu'minina. Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar daga wuta sashen masu imani bi ghairi shafa'ati shafi'ina, ba tare da ceton masu ceto. Bal bi fadlihi subhanahu wa ta'ala, a da falalar shi kawai dan ya tabbata gare shi kuma ya ɗauka. An gane ko? Yukhriju unasan min an-nar, zai fitar da wasu mutane daga wuta bi fadlihi subhanahu, da falalar shi dan ya tabbata gare shi, bi ghairi shafa'atin min ahadin, ba tare da wani ceto ba daga wani ne. Bal fadlihi jalla wa ala, kawai falalar ce mabayi wannan. Ko wannan dai alhamdulillah, Allah ya ba.
Lallai, amin.
Qawluhu wal khuruj min an-nar ba'da ma ihtaraqu wa saru fahma. Fadarsa da ya ce sannan akwai hita daga cikin wuta da za su so da za a cika da nan. Ba'da ma ihtaraqu, bayan sun ƙone, wa saru fahman, sun kasance babbakakku. Allah jalla wa ala akhbar, Allah huwa yau ya ba da labari anna ahlan nari al-mukhalladuna fiha, cewa ƴan wuta da za a dawamar da su cikin ta, la yamutu, la yamutuna fiha, ba za su mutu ba ciki, wala yahyawna, ba za su rayu ba, mutuwa ba kuma ga alade. Subhanahu wa ta'ala ya ce fadhakkir in nafa'ati dhikra, ka wa'azantat inda wa'azi ko kuma in wa'azi zai amfani. An gane ku? Sa da sannu ya zakaru zai wa'azu man yakhsha, wanda aka kasu, wanda Allah ya sa nutsuwa da tsoron Allah, to zai ci gaba da amfani da wa'azi. Wa yatajannabu al-ashqa, sannan mafi rashin arziki, ashaqi, ashqa shine mubalagha, ashaqi, ashqa mafi shaqiyanci. Subhanahu wa ta'ala yana ambata game da wanda ya soke taguwar Salih, idin ba'atha ashqa, lokacin da Allah yake ba da labari yake cewa lokacin da suka tayar da mafi shaƙiyancin, ba su shaƙiyai ne, amma sai suka tayar da wanda yake mafi shaƙiyancin.
Na ƙarshe.
Wanda kowa muni. To wanda yake mafi shaƙiyanci zai nisanci wa'azi. Allazi yasla an-nar al-kubra, shine wanda zai ƙonu da wuta mai girma. Yasla, zai ƙonu. An gane? Da wuta wacce take babba. Wasu kan ce zai shiga da ma'anar zai ƙonu. Allah ya tsare mu.
Amin.
Thumma la yamutu fiha wa la yahya, sannan baya mutuwa ciki baya rayuwa. La yamutu al-kafiru fi an-nar idha dakhalaha wa la yahya hayatan tayyiba. Baya rayuwa rayuwa mai daɗi kuma ba ya mutuwa balle ya mutu. Allah ya tsare. Wallazi la yaqbalu al-maw'izata, wanda duk bai karɓar wa'azi, wa yastasiru fi ghayyihi, yake dogewa cikin ɓata ne, fa hada yadkhulu jahannam, wannan zai shiga wutar jahannam. Wa yabqa fiha, zai wanzu cikin ta, la yahya hayatan murihatan, baya rayuwa rayuwa ta hutu. An gane? Wala ya mutu mutatan murihan, baya mutuwa mutuwa ta hutu. Bal yabqa fi azabin, a zai wanzu cikin azaba. Amma wanda salaha min usatil muwahhidina, amma wanda ya shiga wuta na daga masu tauhidin da suka yi sabo, lura da kyau ga jama'a, mai tauhidi ne muwahhid, bai yadda da shirka da Allah da komai ba, amma dai ya yi barakara, ya kula iya inda mutane. To irin wanga fa innahu yahtari, shi kan zai ƙone, wa yasiru fahama, ya zama bakakke ciki. Don mai kurashi min an-nar, sannan a hidda shi cikin wuta. Wa yuzahu fi naharin, sai a sa shi cikin wata korama, ya kana lahu naharul hayat, ana ce wa korama gulbin rai, korama rai. Fatambut ajsamuhum, jikunkunan su gaba su sake tokuwa babbakakki haka kawai kan haki a kan da mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna من النار. Amin. Allahumma ajirna min an-nar. Allahumma ajirna min an-nar. An hidda shi ya babbake da kasawar a sa gungume lokacin layya a gama, gashi nan ba inda yake da sauran bai cuta ba, amma kuma akwai sauran kan kan kan. To haka za a hidda wasu cikin wutar jahannama, ba su mutu ba, da ransu a haka nan. Sai a kai su gurin da ake ce ma'ul hayat, ruwan rayuwa, sai a sa su, sai su koma tohewa, jikunkunan su su dawo. Fatan mutu a samu jikunkunan su su tsiru. Fa idza takamalat ajsamuhum, idan jikunkunan su suka kammalu, udina lahum bi dukhulil janna, sai a yi musu izinin su shiga aljanna. Wannan shi ne ƙarshen wannan gaba. Malam ya fi dubu da abubuwan.
Gaskiya.
Wanda an na ƙarshen su shiga aljanna, shi bayan fitar da shi da ya samu kai cikin wannan, ya ce baki sai ya hangi wani wuri mai dausayi mai ni'ima, sai ya nemi a kai shi ta yi zuwa can. A ce za ka wadatu da ita ce ƙwarai kawai zai hana. Sai an kai shi, ashe bakin aljanna ne ko aljanna. Sai dai ba aljanna ta bugo shi ce ya Allah ko bakin ƙofa. Ba ka da wata buƙata baya ga wannan? Ya ce ya gamsu, baya da buƙata baya ga shi dai wurin can da ya ga a shigar da shi.
Gaba gaba.
Kwarai. To shi ke nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a kai shi. Ana kai shi sai ya isko yana da duniya ninki 10, girman duniya su 10. Shi a ɗan autan aljanna na talaka na ƙarshe cikin aljanna. Wanda ya ƙware shi ne la shiga wanda da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai gode. Hadisi cikin Bukhari da Muslim. Da shi wannan mutumin da za a haka da shi ba wani wanda zai kuma shiga aljanna, shi ke nan an rufe.
Mai ƙaramin rabo an.
Mai shi na ƙarshe ne ce. Ba ka da in ana da ƙasa da nano ina da akwai pipe ko? Eh? Ina Ibrahim? Eh? Yawa, ne, ya na ƙarshe, dot na ƙarshe da ake iya samu. Nano na fi pipe. To kaji. Sakan, yana a ce sakan guda, sakan ya yi yawa. Eh? Bayan sakan sai a samu ɗaya cikin nawa ɗin shi ne a pipe? Ɗaya cikin sakan ya aka kasa shi nawa za ka samu? Wani uba ta ko? Abin a yawan uba ko ya yi girma. Da shi kuma in ka koma litin ne ka tattara shi, can za ka samu wani ɗan ƙyar na abu haka. To shi in ka ce ga duniya aljanna, to wanda shi sun fadar rahama ce ta ƙarshe ya samu ruwa shi ne. Shi adda shi ba wani. To shi zai samu girman duniya so 10, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ka duba a gani kan ɗan abin da bai kai ya kawo ba mutum shi shirka da Allah. Shi aikata kabira, shi aikata mi, shi aikata mi kan abin da bai kai kawo, kana da tabbacin ko bari ka an kai da shi lokaci ne, kana da tabbaci. Ba wai sai an abin gaba. Don in ka tambaye ka sai ka ba ka ansa. Ina baban ka ga yanan. To ina baba ne shi? In ka yi ƙoƙari ka kamo shi domin za ka ba. To, ashe ka san da abubuwan ga da suke. Na wani a batta bakin rayuwar sa, a batta bakin rayuwar kai. Ai ka ga yadda ka san da mana gashin ta wuce. Lokacin zuba taki in ka ki zubawa ya wuce, sai an cimma wata gaba, to da za ka taho. An gane ko? Da za ka taho da a ce abin nan, da za ka taho da jakar taki ka zuba ma abin nan gonarka, ko kuma ka zuba ma kuya, za ka ƙara mata wani abu?
Na, in dai gaba ta wuce ba.
To, haka jikinka shike. Akwai lokacin da ya kai duk abin da za ka ci, aikin banza, aikin wofi. Bai amfani da kai da komi. An gane ko? To, haka al'amarin duniya yake. To, duniya da aka saboda Allah za ka yadda Shirka da Allah don samun ta, ko don in ka same ta ka tsare ta. Eh, rashin rabo ne jama'a, rashin rabo. Ka kai wurin wancan boka, ka kai wurin wancan matsabbaci, a ba ka wani abu, a ba ka wani abu.
Sai ga mutum ya kai matakin da ya nasa hula sama da nama.
Ka gani?
Kwarai.
Akwai wani wanda ake cewa ga yanzu shi ne wanda ya fi kowa arziki Saudiya na gidajen kaji, amma likitoci sun hana shi cin kaji.
Ai magana ta kare.
Ina haka magana? Kai ka fi kowa kaji duk ƙasa biyu da Saudiya, amma kuma an ce kamar cin naman kaza. Duniya kenan. Duniya kenan. Ga kada abu a ce ba ka ci, ko shi a zaman ka la'a ba ka ci, ba ka ci. Subhanallah. Allah shiga da
Amin.
Wannan jama'a musulmi ba ƙaramin al'amari ba ne. Yana da kyau mu kula da tauhidin, domin biya da ta ɓaci Allah Allah ya san Allah ya taimake mu za su samu mafita. Sannan in ƙara muku da wani hadisi cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa daga cikin waɗanda za su shiga cikin wutar jahannama akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai cire wa jin raɗaɗin wutar jahannama saboda tauhidinsu, amma dai laifin su ya kai su ga sai sun shiga wata. Ku diba ku gani jama'a, saboda tauhidi, ƙarfin tauhidin ka ya kai wutar jahannama ba ka jin wancan zahin da aka yi saboda tauhidi, amma ne ka shiga dan don haƙoƙa da sauran ayyukan laifi. To in banda tauhidi mun kai haka? Don haka sharri shi ɗan ne ya nuna wa musulmi cewa akwai wani abu da za ka riƙa ko za ka yi da zai cimma tauhidi muhimmanci cikin addini, balle ma ya yabi shi. Matuƙar tauhidi bai zama maka matsira ba, wallahi ka cutar da kanka, aikin banza, aikin wofi, ba ka da mafita. Domin shi karan kan ceton da Allah zai na ƙarshe, to ga musulmai ne alwahidi ne zai yi shi. Kakka yadda wani yana tashi wani ya tauhidin gaba, ya tauhidin gaba, a ya tauhidin gaba ya karatu sai Allah ka kiyaye. Ka je kai karatu, akwai littattafai rubuce kan tauhidi, ka karanta su, ka imani da su, tauhidul asma wa sifat, tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya. Kada ka ɗauki mutanen abun nan masu tauhidul rububiyya ɗan tabligh, a san sun ce tauhidi suna da tauhidul rububiyya, to ba su ka ɗauki. Sannan ba kada kai tauhidin sufaye. Su sufaye yanzu bala'i ma ya kai ga hatta da na rububiyya an shi ma Allah, hatta da na rububiyya da kafirai su Abu Jahal da Abu Lahab ba su ja da Allah aka yi ba, to su da shi sun yi ja sun ba shi kullun su. Su ne ka tasarrufin duniya, su ne ka kawo wato agaji ga duniya, su a riƙe da tadbiri na duniya. Waɗannan abubuwa duka ga musiba ce wadda take taɓa tauhidi.
Ga aya karara.
An gane? Da haka mu san Allah, mu tsaya ga Allah, kada mu yadda mu kusakurai mu doge a kan su game da tauhidi. Allah ya shirya da mu. قال المؤلف رحمه الله: والإيمان بالصراط على جهنم. Kuma yin imani da sirati, kun ga da ya yi ceto ko? Cikin ceto mun ji akwai ceto a kan sirati. To yanzu sai ifradin qawli ala sirati faqat, zai ɗauki sirati ya magana akan da shi kadai. Shi yasa lokacin da muka ambata batun dabba ɗin nan, sai in bashi sai mun kawo ta, amma dai duka ne magana ce. Wal imanu bis sirati ala jahannam. Sannan akwai batun yin imani da sirati akan wutar jahannama. An gane? Ya kuma siratu man sha Allah wa yajuzu man sha Allah wa yasqutu fi jahannama man sha Allah. Ya kuma siratu, sirati zai riki man sha Allah, wanda duk Allah ya so. Wa yajuzu, kuma zai wuce, wani zai wuce. An ce zai riki ko zai muku bayani dalla dalla abin da yake nufi da sirati ya riki. Sannan wa yajuzu, zai wuce Man sha Allah, wanda Allah ya so ya wuce, shi ba za ku fi bayani. Wa yasqutu, kuma zai afka ya fada fi jahannama, cikin jahannama, man sha Allah, wanda Allah ya so shi fada ne. Walau anwaru ala qadri imanihim, mutane suna da haskai kai haske, nau'in haske daban-daban, ala qadri imanihim, akan kwatancin imaninsu. Suna da haske akan kwatancin imaninsu. Ashar mimma yajri fi yawmil qiyamah, yana daga cikin abin da yake gudana yayin kiyama, al-murur ala sirat, wato abin da zai gudana yayin kiyama akwai gittawa akan sirat, kama ma da zikirin kuka da an kwatan sirat ya gabata ko. Wa siratu fil lugha, ayat as-sirat cikin harshen Larabci, huwa tariqu, shine hanya. Ya ce as-sirat sadun ne ko? Asalin shi sinun ne, ga asalin kalmar sinun ne sai ta koma sadun. Kuma hanyar ma tana da makoshi. As-sirat da sin, makoshi, saboda abinci yana bi ya wuce. Asalin harshen Larabci su suka da as-sirat. To sai za hanya kana bi ta wuce, ana ce mata as-sirat da sinun din, sai zan ya koma sado, ko kuma wata lahaja suna amfani da sinu, wata na amfani da sado.
Na'am.
Sai ta kawai ganin ko daga kira'a sai a samu sado, sai a ɗan sino ƙarami ko ina maka akwai masu lahajar sino. An gane ko? To wannan shi ne. To sai ya ce wal muradu bihi huna, abin da ake da sirati na wurin, aljismu, tozo, wani tozo, wani abu ne da an gitta, almadrubu, abun gittawa, ala mutu da jahannama, akan wutar jahannama. Wa huwa daqiqun jidda, shi wani sirri ne ƙwarai, daqiqun jidda, sirri ne ƙwarai. Adaqqu min ash-sha'r, ya fi gashi zama sirri. Wa ahaddu min as-sayfi, ya fi takobi kaifi. Wa aharru min al-jamr, ya fi garwashi zafi. Ajab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yamurru al-khalaiqu alayhi, halittu suna gittawa a kan shi, ala qadri a'malihim, akan kwatancin ayyukansu. Fa minhum man yamurru kalamil basar, daga cikin su akwai wanda yake gittawa kamar kyauta biyu. Wa minhum man yamurru kal barqi, daga cikin su akwai wanda yake gittawa kamar walƙiya. Wa minhum na yi tsallake ko yamurru al-khalaiqu alayhi ala qadri a'malihim tajribihim a'maluhum, ayyukansu suna tafiyar da su. Faman naja faqad aflaha, wanda ya tsira ya rabanta. Allahumma ja'alna min an-najin al-muflihina. Wa man lam yanju halaka, wanda bai tsira ba ya halaka. Allahumma la taj'alna min al-halikin. Wa mururun nasi alayhi ala qadri a'malihim, wucewar mutane akan shi akan kwatancin ayyukansu ne. Fa minhum man yamurru kalamil basar, daga cikin su akwai wanda zai gitta kamar kyauta ido. Wa minhum man yamurru kal barqi, daga ciki akwai wanda zai gitta kamar walƙiya alƙa mai tota gani, irin walƙiyar na wanda za a yi tsawa bayan ta mai kwari, to wani haka zai gittawa da ƙarfi. Wa minhum man yamurru karrihi, daga cikin mutane akwai wanda zai gitta kamar iska, kamar wucewar iska. Wa minhum man yamurru kal ka ajawidil khayl, daga ciki akwai wanda zai gitta kamar ingarman doki, kamar ingarmomin dawaki. Wa minhum man yamurru ka rukabil ibil, daga ciki akwai wanda zai gitta kamar mahaya kuma. Wa minhum man ya'du adwa, daga ciki akwai wanda zai yi jogin ya wuce da gudu ala kadamaihi, akan dugadugai shi, akan tafukan kawuwan shi kenan. Wa minhum man yamshi mashiya, daga ciki akwai wanda zai wuce da tahiya. Wa minhum man yazhafu zafa, akwai wanda zai wuce da rarrafe. Wa minhum man yusqafu wa yulqa fi jahannam. Wannan kawai yana maimaita wani abu ne ko? Daga ciki akwai wanda za a kauce a jefa su cikin jahannama. Wa haka madhkurun fil Qur'ani karim, wannan duka Allah ya ambata cikin Alqur'ani mai girma. Wa fi sunnati nabawiyya al-mutahhara qala ta'ala, sannan kuma wa fi sunna nabawiyya, sannan akwai shi cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, cikin Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanahdirannahum hawla jahannama jithiya. Subhanahu wa ta'ala ya ce: wa rabbika, rantsuwa da Ubangijinka, Lanahshurannahum, za mu tattara mutane gaba ɗaya, wasu shayatin, har da aljanu, har da shedanu. Thumma lanuhdirannahum, sannan za mu halarto da su, haula jahannama, a gaban jahannama ko a gefafun jahannama, zai iya kushe ila qawli ya hari zuwa faɗa Allah wa sarki: wa in minkum illa wariduha, ba wanda da cikin ku face sai ya gitta wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ya kasance akan Ubangiji ka wani abu wajibi kuma lazim abin hukuntawa. Suratul Maryam. Yani jahannam, yana nufin jahannama. Wa hadha, wannan gittawa, huwa al-mururu ala sirati da Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya shiga wuta. An gane ku? To shine ya ce yana nufin gittawa ga sirati. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata tahillatul qasmi, wato haƙƙin rantsuwa. Allah ya rantsuwa sai kowa ya shiga jahannama. To rantsuwa shine sai ya gitta a kai, don akwai wanda ba za su shiga ba. Wanda ba za su shiga su ne za su gitta masa sirati, sai zan shi a shiga su matsayin sun shiga wuta tun da sun bi ta kanta. Fa hadha huwa al-wurud al-madhkur fil Qur'an wal khitab lil mu'minina wa ghayrihim wa in minkum illa waridha. Wannan shine ake ce ma shiga wutar jahannama wanda aka ambata cikin Alqur'ani da zancen wal khitab lil mu'minina, wanda Allah yana magana da masu imanin gairi da ba wasu da ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wanda daga cikin ku halittu mutane da aljanu face sai ya shiga cikin jahannama. To wannan magana da Allah yana nuna shine wucewa akan sirati. Yamurru alaihi mu'minuna al-kuffar wal munafiqun, da masu imani da kafirai da munafikai duk za su fita akan sirati. Wa kullul khalaiqi yamurruna ala hadha sirati, dukkan halittu za su fita akan wannan sirati. Yamurru alaihi abun nan.
Faman.
Faman naja, wanda ya tsira min daga sirati da aljanna zai wuce aljanna. Kun ji wani iko Allah ko? Da ka wuce sirati aljanna fa kai, ba wani wuri za ka wuce, da ka wuce shi aljanna kai. Wa man saqata halaka, wanda ya fada kuma ya halaka. Allah ya ce thumma nunajji alladhina taqaw, sannan sai mu tsira da waɗanda suka yi takawa. Wala yunajji illa taqi. An gane ai illa taqwa, ba abin da ka tsiratar da mutum daga sirati sai takawa. La yunajji quwwatul badani, ƙarfin jiki bai tsiratarwa, wala kasratul mali, yawan dukiya ba ta tsiratarwa, wala jahu, ko kuma ana wani wata daraja da aka yi wani girma da wata ɗaukaka. Ma yunajji illa taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da ka tsiratar da kai sai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Hada nassul Qur'an al-Karim, wannan nassi ne da Al-Qur'ani mai girma. Me yake ce ma nassi? Abinda fassara guda gare ba ya da ta biyu. Da haka wannan yankakken magana ce ta Alqur'ani mai girma. Waja'a fi sunnati, fi sunna ahadithu fi ahwal qiyamah wa minha. Ina jin lokaci yayi wannan ko? Sai ku hankuri, in Allah ya faɗa mu sati mai zuwa sai mu tashi akan hadisai.
Na'am.
Mun ji bayani cikin Alqur'ani game da sirati, sai kuma bayani cikin hadisai na da sallama akan shi. Abubuwan da suka gudana cikin muwafaka, Allah shi hada mu cikin lada da kiyaye waɗanda suke bisa kuskure, subhanahu wa ta'ala shi ya nuna. Allah ya tsere da mu daga wannan wuta, shigar da mu aljanna da falalarsa da rahamarsa. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.